Shugaba Buhari ya sa hannu kan wata sabuwar doka da za ta yi maganin ɓarayin gwamnati. Rundunar soji ta haramta sayar da man fetur a cikin jarkoki a garuruwan Adamawa, Borno da Yobe. Shugaban ƙasar Murtaniya yana alfahari da shekaru 10 da ya yi a kan karagar mulki. UNICEF ta ce akwai buƙatar taimakon mutane miliyan 1.300 a yankunan Anglophone a ƙasar Kamaru. Majalisar Sudan ta bayyana samar da zaman lafiya a faɗin ƙasar ta Sudan. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce muna tare da ku a nan gida da dukkan wani ɗan Najeriya, saƙonsa ga 'yan wasar ƙwallon ƙafar Najeriya da ke ƙasar Masar. An naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin shugaban jami'ar jihar Borno. Rundunar 'yan sanda a ƙasar Ghana sun gano 'yan mata guda 19 da aka sace a yankin arewacin ƙasar zuwa Kumasi. Za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasar Benin ya samu fitowa daga gidan kaso. Jam'iyyun adawa a ƙasar Murtaniya suna neman hukumar zaɓe da ta yi gaskiya da adalci yayin bayyana sakamakon zaɓe. Za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa a kan harin da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai a yankin Tsafe. Dakarun soji sun daƙile harin kwanton ɓauna da 'yan Boko Haram suka yunƙurin kaiwa. Haka zalika sun kuma kashe 'yan ta'adda guda biyu a cikinsu a jihar Borno. Idan muka leƙa ƙasar Benin, tsohon shugaban ƙasar ta Benin Boni Yayi ya fice daga jamhuriyar Benin zuwa ƙasashen waje. Za ku ji cewa a ƙasar Sudan majalisar tsaro da tabbatar da haɗin gwiwa tsakanin ɓangarori daban-daban na Sudan sun samu daidaito. A ƙasar Amurka za ku ji cewa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga a gujewa ƙaruwar tashe-tashen hankula a yankin ƙasashen Larabawa. Idan muka leƙa a ƙasar Najeriya za ku ji cewa sojojin Najeriya sun yi galaba kan mayaƙan Boko Haram. Kazalika idan kuna biye da mu za ku ji cewa an kashe mutane biyar tare da ƙona gidajensu a sabon rikicin da ya ɓarke a jihar Taraba, arewa maso gabacin ƙasar Najeriya. Idan muka leƙa ƙasar Kamaru za ku ji cewa an gabatar da bil don miƙa shi ga wakilan majalisa bisa dokar sabunta sabon wa'adi na wata 2 a majalisar ta ƙoli. A ƙasar Ghana kuma za ku ji cewa Sam George ya zargi 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta ƙasar wato Black Star cewa ba za su dawo koda da kwalin Indomie a ƙasar Ghana ba a matsayin sakamakon wasar ƙwallon ƙafa da ake gudanarwa ta nahiyar Afirka. 'Yan sandan kwantar da tarzoma a ƙasar Sudan sun ce sun fatsama ne a cikin birane domin kawo tabbataccen zaman lafiya da wanzuwar tsaro a faɗin ƙasar. Za ku ji cewa a ƙasar Najeriya, Shugaba Muhammadu Buhari ya biya 'yan ƙwallon Super Eagles rabin kuɗinsu. Har yanzu a Najeriya za ku ji cewa tsohon jakadan Rasha, Ednan Eguev, ya bayyana a gaban kotun ƙoli ta ƙasar Italiya a kan shari'a ta rijiyar man fetur mallakin ƙasar Najeriya. Za ku ji cewa sakataren ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Qatar ya gabatar da bikin girmamawa ga wakilan ƙasar Burkina Faso, China da Australia. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya ta samu galaba a kan takwararta ta ƙasar Gini Bayan ta doke ta da ci 1-0 a zagaye na biyu da fara wasan, bayan shuɗewar mintuna 73 da fara wasan. Har yanzu a gasar cin kofin na nahiyar Afirka, za ku ji cewa ƙasar Masar ita ma ta samu nasarar tsallakawa a zagaye na ƙarshe bayan ta doke takwararta ta ƙasar Congo.